To idan babu tebur kuma, sai a samu jikin bango a zaunar da shi, a miƙe kafafuwansa, sai a jingina shi a jikin bango, shi ma wannan yana daidai. To amma idan kamar ya ƙandare ɗin nan, ya riga ya bushe, to wannan kaga dole sai dai kwanciya. To sai a sa shi a kan tabarma, a zo a yi masa wanka. Wankan nan yadda muka saba yi ne, ba wani abu ba. Bambancinsa da namu kawai shine shi ba a yi wa gawa tsirara gaba ɗayanta. Allah ya sa ya mutu yana da gajeren wando, shikenan, sai ku bar masa gajeren wandonsa a jikinsa. In kuma ya mutu ba shi da gajeren wando, to sai ku nemi ko tawul haka wanda za ku rufe daga cibiyarsa zuwa gwiwoyinsa, za ku rufe. To duk sauran kayansa kuma sai a yi ƙoƙarin cirewa. Wanda zai ciru a cire shi da kyau, wanda ba zai ciru kuma a bi hanyar da ta kamata a cire. To shi mai wankan shi ne zai nannaɗe hannunsa na hagu, ko a cikin leda, ko a cikin hand glove, ko a cikin tsimma. To sai ya sa hannunsa a ƙarƙashin wannan tawul ɗin, ko ya cusa hannunsa a cikin wannan gajeren wandon. Shi mai zuba ruwa kuma sai ya dinga zubawa ta saman wandon ko ta saman tawul ɗin, ya ta zuba ruwa har ruwan ya zama ya je ya samu hannunsa. To sai ya masa tsarki. Tsarki dai da ka sani, ba a son jiki da jiki mutum ya taɓa al'auran mamaci, wannan ba a so, ba daidai ba ne. To idan ya gama masa tsarki, to aikin tsimman nan ya ƙare, aikin ledan nan ya ƙare, kawai sai ya warware. Idan ya warware, sai ya masa alwala, wanke nan, ya wanke nan, ya kuma ɗaga kansa, ya zuba masa ruwa a baki, a ɗago kan ya zube, a ɗaga hancin a ɗura ruwa, sannan kuma a saukar, sannan a yi masa alwala kamar dai yadda muka saba, sannan a zo a wanke masa kai. Idan mata ce, ana buƙatan a warware kitsanta saboda ya zamanto an wanke kan ya wanku da kyau. To bayan an gama, in mata ce, za a mayar kuma a kitse mata kan, a mata wato kumbushi, a yi mata ɗauri uku, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya tsakiya. Haka aka yi wa 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma wani gashi ya saura garin tsifa ɗin, a tattara gashin ya zamanto an nannaɗe shi, an sa shi a cikin leda. In an zo sa ta alkafani, sai a tura gashin a ta tafi da abinta. Ko wannan haka sunna ta tabbatar. Sannan kuma maganin matsafa ne. Matsafa kasan su duk wani abu na najasa shi suke nema, duk wani abu mara kyau, ce a nemo gashin mamaci. To dama kun nannaɗe, sai ku tura mutum ya tafi da abin shi. Yasa mutum ko yana da farce ba a yanke farcen. In kuma wani ya yi tsautsayi ya sa ya yanke, shi ma sai a naɗe farcen, shi ma sai a tura masa a je a binne shi da kayansa. To shikenan, sai a masa wanka irin na janaba da ruwa mai kyau ɗin nan, a wanke ko ina da ko ina. To ruwan magariya, shi magariya ana santa ne saboda musamman hatsarin mota ko hatsarin wani abu, jini yana ta zuba. To in an dafa ta, an yi wa mutum wanka da shi, jinin yakan tsaya, kuma ita ce madadin sabulu. Amma mutum ya mutu jinya kawai, sai a nemi soso da sabulu mai ƙanshi, sai a masa wankan soso da sabulu. Kuma wanka dai da ka sani na soso da sabulu, in an ɗauraye shi, to ruwan ƙarshe kuma sai a zuba turare a ciki. Ana cewa kafur, wasu suna ƙoƙarin siyan kafur ɗin. A sunan ne daidai da kafur, amma ba irin wannan kafur ɗin namu ba ne. Turare ne mai ƙanshi ake zubawa a ruwan, sai a sake bin jikin mamaci kuma sai a zuzzuba masa ko'ina da ko'ina. To shikenan, an gama wankan mamaci. Wajen yi masa wankan ba wata niyya da ake yi, ba wani a kawai idan ka kudura a zuciyarka za ka wanke wannan bawan Allah ko wannan baiwar Allah, shikenan. To shikenan, sai a nemo kuma tawul, sai a goggoge jikinsa, ya zama duk ruwa-ruwan da yake jikinsa an goge shi tsaf. Sai a nemi turare, sai a shafa a gababuwan nan nashi guda bakwai: goshi da hanci ɗaya kenan, tafukan hannayensa uku kenan, gwiwoyinsa ya zama biyar kenan, can ‘yan yatsun kafarsa kuma, tafin ‘yan yatsun shi ma in an shashafa kaga sun zama guda bakwai.
To sannan a ƙara kamar yadda ya zo cikin Jawahir Iklil, daidai gwiwarsa kuma nan ma a shafa turare, daidai wuyansa nan ma a shafa turare, daidai cibiyarsa nan ma a shafa turare, bayan kunnensa shi ma ana son a shafa masa turare. Sannan audugogin nan waɗanda za a cuccusa a hanci da kunne ɗin nan, su ma a sassaka musu turare, ya zamanto an tattoshe masa ko ina da ko ina. To lokacin da aka gama wannan, to sai a yi ƙoƙarin kuma zuwa kan likafani. Shi likafani ɗin nan ana yin guda uku kamar yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Likafani guda uku shine ana yin zani guda ɗaya wanda za a ɗaura masa daga cibiyarsa har ya je ƙasan gwiwoyinsa. Sannan kuma a yi manyan mayafai guda biyu masu girma ɗaya. Shikenan sai a ɗauki mutum a jiya sa a ciki, sai a nannaɗe shi. Akan iya yin guda ɗaya kuma in babu kuɗi ko kuma babu yadin ma likafani ɗin, an nema an rasa, kawai sai babban mayafi. To shikenan sai a sa shi a babban mayafi kawai a nannaɗe shi, shikenan shi ma nan an gama. Idan kuma ana buƙatan a yi masa mai guda biyar, ana iya yi. Za a yi masa zani, za a yi masa riga isasshiya mai kyau, ba riga mara hannu ɗin nan ba, riga mai kyau dai. In ma yana da jallabiya, kawai sai a zira masa jallabiyarsa kawai, shikenan yayi. Mun fahimci wannan ko? To sai a masa rawani. Rawanin kuma shi ma mu dinga yin isasshe, duk da wanda muka zo da shi nan ɗin kaga ba isasshe ba ne, kafin a zo gun man ba da uzuri ko. Rawani yana son ya zama kamu abin nan ɗani 12, faɗinsa ɗani 1, ko faɗin rawanin ɗani na haka ne ɗani ko? Eh, to kuma ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa 12, ba kamar irin rawanin nan namu na amma da namu na ado ne ko? To Allah dai ya karɓa mana. Eh, tashabbahu in lam takunu yawa. Eh, amma ƙa'idar rawani kaga ya kai kamu 12, wanda za a yi uzba, za a yi tahani, zai biyo ta ƙasan wuya, kuma za a samu jelar rawani sosai. To shine cikakken rawani. To idan an zo sa rawanin kuma, jelar maimakon ta baya ko ta nan kafaɗa, to ta mamaci a fuska take. Eh, ta mamaci za ta sauka ne ta rufe masa fuska, har ma a sa ta ta shiga cikin rigarsa. Mun gane wannan ko? Sauran kuma sai a naɗa masa. To kaga muna da zani, muna da riga, muna da rawani. Nawa kenan? Uku. Muna da mayafi kuma guda biyu. In an haɗa ya zama guda biyar. To ita ma mata an fi son nata ya zama bakwai. Abin da yasa aka fi son na mata ya zama bakwai, saboda jikinta kamar wani irin maganaɗisu ne da shi. Ma'ana waɗanda za su sa ta a kabarin kaga maza ne. Ana so ya zamanto tsakaninsu da jikinta ɗin akwai gap, akwai yadi masu kauri wanda ko mutum ya kama yadin zai je ya kama. Amma idan ya zamanto jikin ya zama falle ɗaya ne kawai, zai zamanto kamar an taɓa jikinta. To kuma wani namijin kaga shi fa ba ruwan shi, tunaninsa kawai yaya jikin wance yake, har da ta mutum ba. To shi yasa ake son su a musu bakwai, a musu manyan mayafai guda huɗu, a musu zani biyar kenan, a musu riga shida kenan, a musu hijabi ko a musu ɗankwali, ko hijabi ko ɗankwali shine cikon na bakwai kenan. Mun fahimci wannan ko? To shi ɗankwalinsu kuma ana musu ɗaurin jin sanyi ne, ba ɗaurin kallabi ake yi ba. Ka san ɗaurin jin sanyi ko? Kamar mutum yana da rawani yana jin sanyi, ba ta nan yake zargo shi ya ɗaure a nan ba? To irin wannan ake yi musu. In kuma an yi hijabi ma babu laifi. To wannan shine lifafar mutum. To idan an zo ita kanta lifafar tana buƙatar turare. Turaren nan kala biyu in zai yiwu, in akwai lokaci isasshe, mutum ya mutu tun dare an je an samo lifafa, ana son a samu turaren wuta. Turaren wuta dai da ka sani. To sai a sa lifafar a cikin kwando haka, To sai a zuba turaren, sai a ɗora kwandon a saman kurfo haka, hayaƙin zai game wannan lifafa. Maimakon ta fito fari kal kamar rigar nan tawa, sai ta fito kamar malti. Kun san malti ko? Eh, sai ta fito yalo yalo haka, zai fito yalo yalo, ba zai yi fari da yawa ba. To in ba lokaci kuma shi na samu turare dai a zuzzuba wa lifafan nan ta sha turare sosai sosai. Ba a san a ji mamaci ana jiyo wani bashi bashi, ko ma wani ya ji kyaman ma zuwa kusa da shi. Ana son a ji ƙanshi ya game ko ina kawai, duk da cewa gashi ya rasu, amma ƙanshi ake so a ji. To babban abu shine kai da kai wa mamaci wanka kuma ka rufa masa asiri, kai shuru baka faɗa abin da ka gani na muni ba, to ka sani Allah zai maka gafara so 70. Duk wanda ya wanke mamaci kuma ya rufa masa asiri, to Allah zai masa gafara so 70. Sannan shi ma Allah zai bashi mai rufa masa asiri a lokacin da ya koma zuwa ga Allah. Saboda haka in dai ba wani abu ka gani na alheri ba, misali ka ce ka wani mutuwarsa fa, muna iya roƙon Allah ya ba mu irin mutuwan wani, kaman yana dariya ma fa, kaman yana, to kaga wannan abun faɗa ne. Amma ka je kaga wasu abu na bahallatsa, wasu abubuwa ga sunan dai haka Allah ya kaddara, to kai gum, Allah kai ma zai rufa ma asiri, sannan kuma za ka sami gafara. Allah ya gafarta mana. To an sa mutum za a sami zare guda uku, shi ya fi kyau. Maimakon a samu dogon zare, zare guda uku, ɗaya kamar ɗanin hannu haka, guda biyu kamar ɗanin hannu haka, ɗaya kuma dogo da za a sa a tsakiya, wanda mun zo nuna insha Allahu za a ga yadda ake yi. Shikenan sai a kama kan a ɗaure, a kama kafan ma a ɗaure, sannan kuma sai a samu zaren tsakiya shi ma sai a ɗaure. To amma hannun daman mamaci ba a miƙar da shi, ana ɗora shi a kan cikinsa ne, saboda kaga zai kwanta a kan hannun ne. To ba a san hannun ya zama yana straight, to sai a lankwasa shi haka, sai a ɗora shi a kan cikinsa. Hannun hagu kuma zai zama yana straight ɗin shi. Saboda kan an tashi ɗaurewa a gefen hannun hagu za a ɗaure, saboda an sa shi a cikin kabari, sai a ga kullun kawai a tanan, shikenan sai a kunce shi. To wannan shine wankan mamaci. Sannan kuma abin da ya rage yanzu yi masa sallah. Yi masa sallah nan akwai hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, a bar wa mata su yi masa sallah. Sallan mata kuma shine su zo su masa addu'a. Abubuwa guda biyu za a bar wa mata. Na farko, kafin a rufe fuskar shi, bayan an sa masa riga, an sa masa kwarjalle, ana iya cewa ina 'ya'yansa ko matansa su zo, watakila suna buƙatar su gan shi ba su gan shi ba, watakila wasu ma sun zo daga nesa, wannan ba laifi ba ne su zo su gan shi, daidai ne wannan. To bayan an rufe shi kuma an ɗaure, an sa shi a makara, to nan ma sai a bar musu a ce to ku zo ku yi masa sallah, ma'ana ku zo ku yi masa addu'a ba tare da wata ta ja ku jam'i ba. Wannan mata suna da waɗannan abubuwa guda biyu, a ba su minti 10 ko minti 10, minti 10 ma ya yi, su yi addu'o'in da za su yi, amma ku gaya musu ba ihu za su zo su muku ba. To ana iya wannan. Ko kuma in inda za a yi sallar, misali nan ne za a yi sallar gidan Alhaji Ino Ibrahim ɗan Anace, Allah ya rahama masa rai, a nan ne ya rasu, to ana iya in suna jiyo muryar ladan ko muryar maza suna iya yin sahu ta cikin gidan su bi sallar mazan. Amma yanzu yadda ake fitowa ɗin nan, kamar yadda Shi'a suka fara nuna wa mutane wai mata suna fitowa su yi sallah, sallan ba laifi ba ne, amma fitowar mata yanzu laifi ne. Domin ƙarshe za mu daina maganan sallan, mu dinga ɗan waige-waige. Kaga yanzu ba maganan mutuwa muke mun taru a nan ba, da wata za ta zo ta ɗan wulga ƙwaya ɗaya, sai ka jin na gaban na baya haka. Saboda suna da maganaɗisu. To kuma a ce sun fito, kaga sai kalle-kalle kenan.
Saboda haka ku daina barin su suna fitowa, bar musu su yi nasu. Sannan kuma kuna fitowa daga ku bar mutum ɗaya ya ja ƙofar gidan ya garke, saboda kada su fito su zo suna kallon mutane, mutane suna kallon su. To sallar gawa kuma kamar dai yadda muka saba, sai dai abubuwa da ya kamata ko ya wajaba yanzu nake ba wa limamai shawara, ga su a zazzaune, duk wanda zai yi sallar gawa a cikinmu to ya yi lacca ko da na minti 2 ne. To jama'a, za mu yi wa na sallah, kuma sallar gawa tana da rukuni, akwai niyya, akwai tsayuwa, akwai kabbara guda huɗu, akwai addu'o'i. To in mun fara sallar nan daga baya wasu za su zo, wani zai samu kabbara biyu ne, wani kabbara uku, wani kabbara ɗaya. Saboda haka in an yi da sallar nan za mu ɗan ja gefe kaɗan, mu bar wa 'yan baya gawan nan saboda su cika rukunan sallarsu. Mai yiwuwa su da suka zo daga bayan ma su ne bakinsu Allah zai karɓa. To gaskiya mu ba ma yin wannan, da an yi sallah kafin liman ma ka matsa daga wajen sai a sure gawa. To idan Allah ya sa ka samu wayayyu waɗanda suke barin gawa, alhamdulillah, sai ka cika sallarka, dama ka san kabbara nawa ka samu, ka yi addu'a, shikenan. Idan kuma ka samu ba su da wayewa, masu sure gawa ne, to sai ka jera kabarbarin a jere. Ka samu kabbara ɗaya, to kafin a sure gawa sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Mun gane ko? Amma kaga bai sami addu'a ka ba, wanda addu'ar nan taka tana da mahimmanci. Allah ya sa mu dace. To sannan kuma sai wajen sanar da mutuwan, ana sanar da duk wanda aka san mutumin kirki ne, ba kowa ake sanarwa mutane wane ya mutu, wani ba mutumin kirki ba ne, zuwan shi ma bai da wani amfani. Ana buƙata a sanar da mutanen kirki waɗanda kuma za su zo su sallaci gawan, amma an hana ɗaga murya ko a lasifika ko a masallaci a ɗaga murya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani hawan jininsa in ya motsa shi kenan, ka riga ka harbe shi. Dan zai ɗauka wane ne ya mutu kuma ba wanan ba ne. Shi yasa ana sanarwa ne ƙasa-ƙasa kuma ga waɗanda za su samu daman halitta. To a taƙaice shikenan, yan sai aiki ko? To alhamdulillah, masu waya za su kwashe wayoyinsu, za a ɗauke tebur, sannan kuma shi wanda ya ba da kanshi za a yi wannan aiki, shi ma sai ya matso kusa. Ba da kanshi a zauna daga nan, nan za ka zo, zama za ka yi, zama nan za ka zauna. Yawa, to ba damuwa. To yanzu a saurara. To yanzu misali a nan gefe aka yi wanka, nan gefen, oh, to a'a, to malaman su dan matsa kaɗan. To man sani sai ka kwanta, kwanta ka miƙe kawai. A kafin wankan mun ce akwai ɗan exercise na ga yadda ake yi ko? Yawa. Sai ka hada da yawa. To ka gani za a yi kamar sau biyar. Yawa. To shi kenan mun ga wannan. Ɗaya kafar ma haka ne. A mun ga, sai hannu. Ba da ƙarfi ba Malam Abdullahi. Malam Abdullahi hankali ake yi. Yawa. Yawa, to shi kenan sai ka ɗaga hannun kuma zuwa sama. Yawa. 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 To shi kenan ɗaya hannun ma haka. To sai ka ɗago bayansa kuma, ɗago bayansa. Yawa, ba damuwa. Yawa. To wannan shine ake nufi exercise ɗin. Mun ce za a yi yanzu, kaga an yi wannan sai a yi minti 5, sai a sake shi ma a yi minti 5. Don an yi kamar sau uku, to in Allah ya daba inda kuma zai kandare a jikinsa insha Allah. Jama'a mun fahimci wannan ko? To yanzu misali an riga an gama masa wanka, nan daidai tsaraicinsa a rufe yake, Tawul an riga an rufe shi. To yanzu ina kayayyakinmu? No. Oho, to ai na ga kamar wannan man matsawa ne, ba damuwa insha Allah. To buɗe, kawo manyan wannan riga ce? To sata a gefe, sata a gefe. To miƙa wannan, shimfiɗa su a nan kai. A kar ka bar masa, bar masa, kai kuma kai wani aikin mana, Mala Abdullahi. Mammatsawan gida? Oh, na cikin? Eh, to kaga ba da sauri ake ba, Mala Abdullahi, in za ka ɗan danna ne misali. Eh, yawwa, to zuwa sama sai ka sake dawa. Yawwa, to komai zai zama ya fita insha Allah. Yawwa, to yanzu buɗe wannan mu gani. Eh, dama lifafa biyu ne. To wannan shine kwarjalle, wato zani kenan. To can dama mun faɗa daidai tsaraicinsa akwai abin nan ko? Eh, to kwarjallen za mu sa shi a nan. Za ka sa shi yawa yawa, kar ya je ƙasa gaba ɗaya, kar ya je ƙasa, yawa. To yayi, kwarjallen yayi. To ina mai taimakawa wannan? Dama mun ce mutane su zama da yawa. Eh, to sai su ɗaga shi. A ba nan ba, a kar ka ɗaga shi, riga za ka ɗauka, riga za ka ɗauka. Eh, riga za a fara sa masa. Yi ƙoƙari ka sa masa, ku tayar da shi zaune, sai ku kama hannun dama ku fara zirawa. Hannun dama za ku kama. Eh, yawa, sai ka sa hannunka ta cikin hannun, sai ka fara sa masa ɗaya hannun dama. Ma sani ka buɗe idan ka ba sani, ba wani damuwa. Ba komai, ba komai. Yawa, kama hannunsa sai a zira ɗayan. Yawa, to sai a tafi kai kenan. To sai a zira masa. Yawa, to shi kenan, sai a mayar da shi, a kwantar da shi a hankali. To sai ku yi ƙoƙari rigar ta shigo ta ƙasan shi. Eh, rigar ta shigo ta ƙasan shi. To idan ta shiga ɗin nan, to sai a sa hannu ta ƙarƙashin rigar, sai a sa hannu ta ƙarƙashin rigar, sai a zare hankacin ko a zare gajeren wando. Kun gane ko? To yanzu an gama da wannan, sai a ajiye wannan rawanin. To shi kenan, yanzu ɗauko shi za ku yi, a samu wani ƙari za ku iya. A to ku taho, ku taho. Yawwa, to yayi yawa can, yayi yawa can, ku dan dawo. Yawwa, yayi yawa. To alhamdulillah, sai ku ɗaura masa. Eh, yawa, a zaunar da shi a masa rawani, a zaunar da shi sai a masa rawani. A shi rawanin namu mai faɗi ne, na ɗauka bai kai ba. Yawwa, a wannan rawani ya kai. To kamar haka za ka sa a gaban shi, ta fuskar shi.
Ta baya za ka dawo. A yawa, dawo ta baya.
Yawa, to gaban za ka fara sawa tukuna. Eh, sashi sosai a goshinsa. Yawwa, sai yawwa, to sai ka lankwasa shi. Yawa, to naɗa, naɗa shi. Yawwa, naɗa dai Mala Abdullahi. A wannan rawanin isasshe ne, ba laifi. A ba komai, ba komai, mala a yana numfashi. Eh, ta yawa, to kaga dai ko naɗin dai bai abin nan ba dai, ba laifi. Sai a cusa wannan jelar ta cikin rigar shi. Yawa, sai a kwantar da shi a hankali, kuma a dinga riƙe kan, domin kan yakan tafi gaba ɗaya ne. To lokacin da ake wannan motsin za a iya jin wani kuma ƙara. Jama'a saurara, za a iya jin ƙara ya fito daga cikinsa. To kar a ji tsoro, ba wai tashi yayi ba, komawan harshe ne. Yawancin harshe yakan cika baki ne. To in ana motsa shi zaka ji wani abu gum. Karka, kar ka, eh, harshe ne ya koma. To shikenan, yanzu ina hannun dama? Yawa, to sai ya hau kan ruwan cikinsa, tunda muna da talyinil mafasil ba. Yawa, to alhamdulillah. To yanzu sai rufewa. Eh, yau a ba daura kwalje ba, to daura shi akan rigar, ba komai. Duk da ba shi da faɗi sosai, a daura shi akan rigar.
A daga hannun, daga hannun ya zama yana waje. Yawwa, to shikenan, sai a kwantar da shi ta gefe. To shikenan. To wancan malawal, je ka can ƙarshe, kai ma je ka can ƙarshe. To ta can za ka fara ɗagowa, ko ta ko ina yana iya daga, ba ɗaya ba, biyun duka.
Ta dama dai saboda wani.
To shikenan. To fara. A guda biyu, malawalu, guda biyu. A bar wancan, bar wancan, ku fara saita shi tukunna. Yawwa, ku fara saita shi. To ku ɗago wancan, ba komai, yana numfashi, ba komai insha Allah. Ai an sha gwadawa. A to ka haɗa bakin. Yau malawal, dukunkune shi, kai ma sai ka dukunkune shi. Eh, ba komai, ba komai, ba komai insha Allah. Zai ɗan jugumi ne. To kun ga waɗannan guda biyu biyu, daure wannan, daure wannan. Malam Ibrahim, ga na ƙasan nan, ga na tsakiya. A akwai iska shi, amma sa duka yi magana kaji. Eh, yawa. A kunne take. To ta can za ka daure, ta wajen hagu, ta wajen hagu.
Zarge za ka yi.
Eh, to shi kenan yayi, ba sai ka yi damdam ba. Malam Abdullahi, Malam Ibrahim, saura kai ka rage. To Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. To kaga sai a kawo turare kuma a ƙara ma yayyafawa. To sai a kawo kuma zani. Eh, to aka san yana da faɗi ne, shi yasa. To shikenan, kaga ba sai an yi ta ɗaɗɗaurawa ɗin nan ba. A masu kyamara sun gama ɗauka. To shikenan. Alhamdulillah, Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.